تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات، ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya wanda ya dawo da mu a cikin wannan masallaci na Alfurqan mai albarka wanda yake a Randelit a wannan gari mai albarka, garin Tawa, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muke gabatar da shi a kowane mako a irin wannan rana ta Asabar dare na Lahadi. A yau ya yi daidai da 7 da watan 11 shekarar hijira 1444, wanda ya muwafaƙa da 27 da watan 5 shekara ta 2023. Muna nan a cikin Suratul Baqara aya ta 253. Wannan majalisi namu majalisi ne na 54 a cikin wannan sura mai albarka. Kamar yadda muke jaddadawa a kowace rana ta Lahadi, za a iya kama wannan tafsirin Alƙur'ani a gidan rediyon Muryar Adar wanda ake kamawa 99.5 a wannan gari na Tawa daga ƙarfe 10 zuwa 11. Waɗanda suka ɗauki ɗawainiyar wannan aiki na alkhairi, Allah ya sanya ma dukiyarsu albarka, Allah ya saka musu da alkhairi, da waɗanda suke ga gudunmuwa wajen ganin waɗannan karatuttuka suna ci gaba, Allah ya saka musu da alkhairi gaba ɗaya. Muna nan a cikin wannan aya mai girma wanda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. Allah ya ce tilkar rusul, waɗancan manzanni, faddalna ba'dahum ala ba'din, haƙiƙan mun fifita sasan su akan sashe, minhum man kallama Allah, daga cikin su akwai wanda suka yi magana da Allah, wa rafa'a ba'dahum darajat, kuma muka ɗaukakar da darajar ɗaya daga cikin su akan su gabaki ɗaya. Wa ataina Isa ibn Maryam albayyinati, Allah ya ce kun muka baiwa Annabi Isa ɗan na Maryama hujjoji bayyanannu, wa ayyadnahu bi ruhil qudus, kuma muka karfafar da shi da mala'ika Jibril. Walau sha Allah, da Allah ya so, maktatala alladhina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, waɗanda suka zo bayan waɗannan annabawa da ba su yaƙaci junansu ba, ba su yaƙi junansu ba tsakaninsu bayan hujjoji sun zo musu bayyanannu, walakin ikhtalafu, sai dai sun saba ma junansu. Wa minhum man amana, daga cikin su akwai wanda suka yi imani da waɗannan manzannin, wa minhum man kafar, daga cikin su akwai wanda suka kafurce. Walau sha Allahu, da Allah ya nufa, maktatalu, da ba su yaƙaci junansu ba, walakin Allah ya fa'alu ma yurid, sai dai Allah fa shi yake aikata abun da ya ga dama.
A satin da ya gabata mun fara tafsirin wannan aya daga tilkar rusulu. Malaman tafsiri suka ce wannan kalma ta tilka, Allah Maɗaukakin sarki ya ambace ta a nan kamar yadda ya ambace ta a ƙarshen ayar da ta gabata, tilka ayatul lahi nataluha alayka bil haqq. An kata a wannan wuri ne dan a nuna fifiko na annabawan Allah cewa tilkar rusul ana magana ne da waɗanda darajar su take maɗaukakiya. Shi yasa aka yi amfani da wannan ismul ishara lil ba'id, zalikal kitabu, wancan alqur'ani wanda yake da daraja, darajar shi tana ake a sama. To shi ma tilkar rusul, waɗancan manzanni wanda darajar su take a sama. Allah ya ce ar-rusul, manzanni. Muka bayyana cewa lalle akwai bambanci ƙwarai tsakanin wanda ake ce ma manzanni da kuma wanda ake ce ma annabawa. Dukkan manzo annabi ne, amma ba duka annabi ba yake manzo. Wanda ake ce ma manzo shine wanda ya zo da wani littafi wanda babu wanda ya zo da irinsa, ko kuma babu wanda ya gabace sa da wannan abun, ko kuma wannan littafin nasa ya zo ne dai ya tabbatar da cewa Allah kaɗai ne za a bauta ma, yadda shi ne abun da duk manzannin Allah, duk annabawan Allah suke kira a kansa. Walaƙar ba'asana fi kulli ummatin rasulan an ibudullah wajtanibu tagut. Wannan shine manzo wanda zai zuwa da wani sabon littafi da wani sabon addini. Amma kuma annabi zai iya zauwa yayi amfani da wani littafi wanda wani annabi ya bari kandansa, ko kuma wani wanda wani manzo ya bari kandansa. Wannan shine bambancin su. Sannan kuma dukkan su aiki guda suke, suna kira ne zuwa abota ma Allah shi kadai. Wasu mutane ne wanda Allah yake zaɓar su daga cikin mutane wanda zai iya ba su waɗannan manzanci ko kuma annabci. Ba wani aiki ne mutum zai yi ba har ya zamanto annabi, a'a, zaɓi ne na Allah ya ga dama ya zaɓi waɗannan mutanen. Kuma mutane ne masu kamala, mutane ne masu daraja. Imani da manzanni Allah gaba ɗaya wajibi ne. Idan mutum ya ƙaryata ɗaya daga cikinsu, to wannan mutum ya kafurta. Idan mutum ya zagi ɗaya daga cikin annabawa Allah ko manzannin Allah, to wannan mutumin ya kafurta. Waɗannan ‘yan adam ne annabawa ko manzanni, ‘yan adam ne wanda su aikinsu Allah ya turo su domin su zaka su gargaɗi bayunsa, domin wannan abun ya kasance hujja ga bayu, dan da a zo kuma lahira mutum ya ce shi ba a turo mishi annabi ba. Allah sai ya turo da manzanni da annabawa don shi kasance an katse hujja da ɗan adam. To waɗannan manzannin Allah ɗaya ya sa adadinsu, ba a samu adadinsu ba. Waɗansu malamai sun tafi akan cewa manzo da annabi ga baki ɗayansu wanda aka turo a bangon duniya, tun farawa da annabi Adam na farko har na ƙarshe annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, malamai suka ce sun kai 1400 da wani abu. Amma wannan adadi ne wanda aka kiyasta, amma kuma Allah da kansa ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayk. Akwai wanda muka baka labarin su, akwai wanda kuma ba mu baka labarin su ba. Alqur'ani ya kawo annabi da manzo guda 25, farawa da annabi Nuhu, annabi Adam, annabi Idris, annabi Nuhu, annabi Hud, annabi Salih, zuwa har zuwa na ƙarshe annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin waɗannan annabawa da manzanni akwai guda biyar wanda su ne manya-manya a cikin su ne ulul azam. Daga cikinsu akwai Annabi Ibrahim, akwai annabi Isa, akwai Annabi Musa, annabi Nuh da kuma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda aya guda biyu suka yi ishara akan haka. To wannan su ne annaba da manzanni, kamar yadda muka ambaci wannan gaba a satin da ya gabata. Allah ya ce faddalna ba'dahum ala ba'din, mun fifita sashen su akan sashe. Allah ya ce walaqad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'din. Allah ya ce hakika lalle mun fifita sashen annabawa akan sashen su. Wannan muka ce baya cin karo da abunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata a cikin hadisi ingantacce cewa dakku fifita ni da saura annabawa, ni ban fifice su ba kuma ban fifici ɗaya daga cikin su ba. Manzo Allah ce dakku fifita ni musamman ma ga annabi Yunus ibn Matta. Wani abu ya faru tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Wannan musulmin wanda ba musulmi bai rantsuwa ya ce ya rantse da wanda ya fifita Annabi Musa akan gaba ɗayan talikai.
Wannan musulmin ya mare sa, ya ce shi ma ya rantse da wanda ya fifita Annabi sallallahu alaihi wasallam akan talikai. Bayan an zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ga ku fifita ni akan annabawa. Muka ce lalle babu cin karo ko dai game da waɗannan hadisai ingantattu da kuma abunda al'aya take gai cewa faddalna ba'dahum ala ba'din. Malaman tafsiri sun kai kawo akan tantance wannan rishin bambanci. Ibn Kasir ya ambaci abubuwa guda uku, kamar yadda Ibn Atiya ma ya ambace su, cewa abunda ake nuhi shine a taƙaice, idan fifita wani annabi zaka yi akan wani dan ka kaskanta wani annabi, to wannan haramun ne. An hana ka fifita wani annabi akan wani dan ka kaskanta wanda aka fifita kinnan. Abu na biyu, malamai suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wannan cewa ba a fifita annabi akan annabi ko manzo akan manzo idan an ɗauke su a gaba ɗaya, saboda duka aikin su guda kuma duka Allah ya turo su. Kamar yadda muka ce za a ce an yi taron shugabanni na duniya, amma kuma cikin waɗannan kuma wani ya san dai lalle wani ya fi shi fifiko. Wannan ana tunani a gaba ɗaya kenan. To sai Allah ya ce faddalna ba'dahum ala ba'din. Allah ya ce mun fifita sashen su akan sashe. Kenan wannan baicin karo muka ce da hadisan da suka zo ingantattu daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga nan kuma muka ci gaba da ambaton wannan kalma minhum man kallama Allah. Daga cikin waɗannan manzannin akwai waɗanda suka yi magana da Allah. Muka ce manzo guda uku suka yi magana da Allah. Na farko shine Annabi Adam. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wai shin Annabi Adam manzo ne ko annabi ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce annabi ne kuma mukallamun, annabi ne wanda Allah ya masa magana. Muna ga a cikin ayoyi wanda muka karanta a farko farko, fa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna, ana magana ne da shi kai tsaye. To wannan yana cikin wanda Allah madaukakin sarki ya magana da su. Daga cikin waɗanda Allah ya magana da su akwai Annabi Musa. Annabi Musa Allah ya magana da shi kai tsaye. Allah ya ce wa kallama Allah Musa taklima wa kallamahu rabbuhu ya Musa in istafaituka ala nas bi risalati wa bi kalami. Wannan ya nuna Allah ya magana da Annabi Musa. Sannan kuma na ƙarshe shine annabi mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a daren da aka yi mi'raji da Isra'i da mi'raji da shi, shi ma yayi magana da shi da Ubangiji. Waɗannan su ne manzanni guda uku wanda Allah ya magana da su a nan duniya. Mun tsaya daidai wannan gaba ta minhum man kallama Allah. Daga cikin su akwai wanda suka yi magana da Ubangiji. Waɗannan su ne manzanni guda uku. Amma a wannan aya ana magana ne da Annabi Musa cewa lalle daga cikin waɗanda suka yi magana da Allah, saboda Allah ya fifita su akan wasu annabawa, akwai Annabi Musa. Annabi Musa ya rayu shekara kusan 900, wasu ka ce 800, kan dan a ahi Annabi Isa ɗan ɗan na Maryam. Annabi Musa ya tashi a cikin mutanen Fir'auna, Bani Isra'il da Kibdawa da sauran jama'a wanda Annabi Musa ya gwagwarmaya da su. Annabi Musa an aihe sa a lokacin da ake kashe yara ƙanana, wanda malaman bokaye sun gaya ma Fir'auna wancan lokacin cewa za a aihi ɗan ɗa cikin Bani Isra'il wanda zai ka ƙarshen mulkin ka, wanda kuma ya kama yana ta kashe yara ƙananan maza, yana bautar da mata, dan da a aihi wannan wanda zai kasancewa yayi sanadiyar ka ƙarshen mulkin sa. Kuma wannan abun wanda yake gudu kuma sai da ya cin mishi. Yara aka aihe sa, aka tura su a cikin ruwa, wanda yaran Fir'auna ma ne suka ɗauke sa. Da aka zo da shi gidan Fir'auna, matarsa ta ce da a kashe shi, a sa ayyan fa ana au nattahizahu walada. Suka ce zai amfane mu ko kuma mu ɗauke shi matsayin ɗan ɗa, qurratu ainul li walak la taqtulu asa ayyan fa ana au nattahizahu walada. Wannan yayin sanadiyar dawamar Annabi Musa a gidan Fir'auna. Nan ya taso, nan ya tashi hanyar girma. Kaga wanda ka kasance kana neman a kashe shi kuma gashi ya tashi gidanka. Kenan abun da duk Allah ya tsara haka zai aukuwa. Mama Annabi Musa lokacin da ta haife sa ta yi shakka ƙwarai game da cewa ga a kashe shi. Allah ya yi mata wahayi cewa lalle in kika aihe shi ga yadda zaki mishi, mu za mu maido shi ga reki kuma za mu sa ya kasance cikin manzannin Allah. Wannan kuma abun da ya faru kenan. Annabi Musa ya kasance ya yi gwagwarmaya kamar yadda muka ce da mutanen Fir'auna da Fir'aunan kansa. Annabi Musa ya ga abubuwa da dama daga Bani Isra'il. Har mutuwar Fir'auna, Bani Isra'il sai da suka dawo suna bauce ma, suna kauce ma abin da Annabi Musa ya hauda su akan shi, abin da shine bauta Allah shi kadai. Annabi Musa mutanansa su ne mutane na biyu Wanda za su shiga a aljanna masu yawa bayan al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a ranar tashin kiyama zan ga mutane masu yawa, sai in ce wancan al'umma ta ne, sai a ce wanga al'umma Annabi Musa ne. Amma ka dubi al'umma ga su can masu ɗan karen yawa, to wannan su ne al'ummarka, kuma cikinsu akwai mutum 70,000 wanda za su shiga aljanna babu hisabi babu komi. Da an tashi za ci Allah gafarta malam ku wuce, Allah ya sa duk mu wuce wannan ɓangare na farko. To wannan al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne al'umma mafi yawa wanda za su shiga aljanna, da gare su sai al'umma Annabi Musa. Annabi Musa sunan babansa Imrana, Annabi Musa Musa ibn Imran, amma ba Imrana ba baban na na Maryam ba shi ba. Inna Allah astafa Adam wa Nuha wa ala Ibrahim wa ala Imrana, ba wannan Imrana ba, wannan wani Imran na na daban, saboda akwai shekara muka ce 800 ko 900 tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa. Yana wannan wani Imrana ne na daban, shi ma wancan Imrana baban na na Maryam shi ma wani Imrana ne na daban, an gane ko ba ɗaya ne ba. To wannan Annabi Musa ya yi wani abu wanda al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ta samu sauƙi a cikinsa. Lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji, an amso sallah kusan guda 50. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo a sama ta shidda ya iske Annabi Musa. Annabi Musa ya ce me aka baka? Ya ce an ba mu sallah guda 50. Annabi yana murna ya ce a'a, a koma a rage, saboda al'umman nan taka ba za ta iya ba. Dan mu mun ga gwagwarmaya da Bani Isra'il, babu abun da ba a yi ba, an buga an buga, sai da ta kai Annabi Musa yana cewa lima tu'zunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma aka rage guda biyar, aka rage biyar biyar biyar, har aka rage suka zamanto salloli guda biyar kawai. Allah ya ce ba mu sauya maganar da muka gai, salloli ne guda biyar, amma duk wanda ya yi su zai samu kamar ya yi sallah ne guda 50 a wini. To wannan Annabi Musa kenan ya ba da wannan shawara, kuma aka ɗauke ta, kuma har ta kasance sauƙi ne gare mu. Annabi Musa ya rasu lokacin da ake cikin ti, lokacin da Allah ya hana Bani Isra'il shiga cikin wannan gari na Baitul Maqdis. Annabi Musa a wannan lokacin ya rasu. Annabi Yusha wanda shine ya ci gaba da jagorancin Bani Isra'il bayan mutuwa Annabi Musa, Allah ya ƙara ma Annabi Musa daraja. Allah ya ce minhum man kallama Allah, daga cikin waɗannan annabawa akwai waɗanda suka yi magana da Ubangiji, kamar Annabi Musa, Annabi Adam da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa rafa'a ba'dahum darajatin, Allah ya ce kuma muka fifitar da darajar ɗaya daga cikin su akan su. Wannan a kalma ta wa rafa'a ba'dahum, Allah ya ce muka fifita darajar ɗaya daga cikin su darajatin, da darajoji wanda suka kera nasu. Wannan ba maimaici ne aka yi ba, kamar da Ibn Ashur yake cewa wannan ba'du a nan tana nuhin ɗaya daga cikin su, kamar yadda Aisha radiyallahu anha take cewa qabbala Nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da nisa'ihi wa huwa sa'im. Manzo Allah ya sumbanci ɗaya daga cikin matansa kuma yana da azumi. Kaga ba ce da aka ce ba'da nisa'i ba a ce wasu daga cikin matansa ba, ana nuhin ɗaya. Idan aka ce ba'd, wani lokaci ana nufin wasu sashen mutane, wani lokacin kuma ana nufin mutum ɗaya. Kamar nan idan ya kasance maimaici aka yi, aka ce faddalna ba'dahum ala ba'din, kuma aka sake zawa aka ce wa rafa'a ba'dahum darajatin, kaga an maimaita abu guda, yana nuna falala wasu akan wasu cikin annaba Allah ya fifita. Nan kuma da aka sai zaka sai aka ce wa rafa'a ba'dahum darajatin, sai aka fifita daraja ɗaya daga cikin su akan su baki ɗaya. Kenan ba maimaita abun da deja aka gayi ne ba aka yi, an gane ko? To Allah ya ce wa rafa'a ba'dahum darajatin, Allah ya ce sai muka fifitar da daraja ɗaya daga cikin su akan su. Malaman tafsiri gaba ɗaya babu wanda ya samu ikhtilafi wajen nuna cewa wannan da aka ce ba'dahum darajatin ana nufin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babu wani malamin tafsiri ya ce wanda ya ce ba shi ake nufi ba. Dukkan malaman tafsiri sun tafi akan cewa lalle ana nufin daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam to ta kere ma duk darajar sauran annabawa, duk darajar sauran manzannin Allah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sunan babansa Abdullahi ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdul Manaf ibn Qusay ibn Kilab. Wannan shine nasaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mamarsa sunanta Amina binta Wahab Ibn Abdul Manaf ibn Zuhra ibn Kilab. Wannan duk muna karanta Islamiyya ko? Wannan shine nasaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta wajen babansa da kuma nasabarsa ta wajen ma'aifiyarsa. An aihi shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a rana ta Litinin, yau Isnin, a rana ta Litinin 9 da watan 3, 9 da watan Rabiul Awwal, shekara ta giwa, ba 12 ba kenan. Wannan 12 magana ce wanda ta shahara a bakin mutane. A aiha Annabi sallallahu alaihi wasallam a 12 da watan Rabiul Awwal, shekara ta giwa, amul fil. Amma zance mai inganci, a aihi Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar 9 ga watan 3, shekara ta giwa, ba 12 ba kenan. 12 muka ce yayi yawa, amma kuma 9 shine yafi inganci. Nuna cewa abu ya zama mashhuri ba nuna inganci ba ne ba, a yawa ne. Tana yawa abu yana da yawa, amma kuma ba shi bai ke da inganci. Wannan zancen yana cikin Nata'ijul Afham fi Taqwimil Arab qabla al-Islam, da kuma Tabaqat na Ibn Sa'ad, da kuma Tarihi na Ibn Hisham, da Rahiqil Maktum na Muhammad Fure. Duka sun tabbatar da wannan zancen cewa lalle lalle abun da tarihi ya nuna na gaskiya, Aiha Annabi sallallahu alaihi wasallam 9 da wata na 3, shekara ta giwa. Wannan shekara an kira ta da shekarar giwa ne da saboda an yi hadisatul fil, giwoyi wanda suka zo daga Habasha domin su roshe ɗakin Ka'aba. Wannan giwoyi kuma taɓa su aka yi a can wannan yanki nasu na Habasha. Ɗaya daga cikin Larabawa ya zo ya ɓata wata kanisa wadda aka yi ta ana bautawa. Ci wani sarki da ke can Habasha ya yi wani kanisa wurin bauta saboda a bar zuwa wai Ka'aba ana yin aikin haji. Kun san Larabawa tun a jahiliya suna da wannan al'ada ta zauwa ana yin aikin haji. To wannan aikin haji da musulunci ya zo sai ya gyara yadda ake yin sa. To wannan mutumin sai ya yi kanisa don wai a riƙa bauta ma, don a riƙa yin ibada a can a bar zauwa Maka. To wani Balarabe sai ya zo ya ɓata ta da bayan gari. Shi kuma da aka tambaya wa ya yi haka, aka ce Balarabe ne wanda yake garin Maka, ya ce shi kuma sai ya roshe wannan Ka'aba. Da ya zo ya rushe wannan Ka'aba, Larabawa ƙarƙashin jagoranci Abdul Muttalib, kakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce a'a, ku bari mu jaye dabbobinmu da kayanmu, wanga ɗaki mai sije kare shi, mu ba namu na ba, ku je ku buge in kuna so. To wannan ne fa aka yi musu fadandama, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. To wannan shekara ce ta giwa aka ayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan shekara ta giwa, lokacin nan ne aka wayi abubuwa da yawa waɗanda suke nuna cewa lalle akwai wani abu wanda zai abku a duniya. Wata wuta da ake bauta ma, wannan wuta ta dushe. Wasu abubuwa da yawa aka juyar da tarihinsu saboda aihuwar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya aure mata guda 11, wanda na san duka gaba ɗaya mun san su ko duk mu har da ce. Wani kace karanta maka sunayen ƴan ƙwallo na Real Madrid ko na kaza, da sauri zai gai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya auri mata ta farko na Khadija binti Khuwailid, na Sauda bintu Zam'a, Aisha radiyallahu anha binti Abi Bakr Siddiq, Hafsa binti Umar, Zainab binti Khuzaima, Ummu Salma, Zainab binti Jahash, Juwairiya bintul Harisa, Ummu Habiba, Safiya bintul Huwai, sannan kuma da Maimuna bintul Haris radiyallahu anhun. Wannan su ne matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da ɗiya guda bakwai ya haifa. A daga cikin su akwai Alqasim, wanda da shi ake masa laƙabi Abul Qasim, saboda shine ɗansa na farko. Sannan kuma akwai Abdullah, akwai Ibrahim, akwai Zainab, Ruqayya, Ummu Kalsum da kuma Fatimatu Zahra radiyallahu anhum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu a 12 da watan Rabiul Awwal, shekarar hijira ta 11. To kaga lokacin rasuwarsa ne 12 da watan Rabiul Awwal, shekara ta 11 da hijira. Wannan shekara kuma ita ce shekara wadda musulmi suka shiga baƙin ciki da damuwa wanda ba su taɓa shiga cikin irinsa ba. Suka ce manzo Allah ya zo garin Madina, Madina ta yi haske, da manzo Allah ya rasu kuma Madina ta yi duhu, irin duhu wanda ba taɓa yinsa ba. Wannan kuma ƙarshe komi ya yi farko ai zai yi ƙarshe, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci cewa lalle kai ma mai mutuwa ne.
Kowa kuma zai mutu, kullu man alaiha fan. Wannan yake nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wani abu wanda Allah ya umarce sa da ya isar na manzanci, to ya isar. Hamma yana cewa hal ballagtu, hal ballagtu, hal ballagtu, yace Allahumma fashhad. Manzo Allah ya isar da manzancin shi gaba ɗaya. Manzo Allah ya fifici dukkan manzannin Allah alal itlaq. Daga cikin abunda Imam Sa'di yake cewa wannan zaɓin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi mafiyayyen halitta, ijtama'a fihi min al-fada'il ma tafarraqa fi ghairihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wata falala ta wani annabi, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi Allah ya tattara mishi ita. Wajama Allahu lahu min al-manaqib ma faqa bihi al-awwalina wal akhirin, wa huwa afdalu khalqillahi ala al-itlaq. Duk wani mutum na farko da duk wani mutum na ƙarshe da mala'ika da aljani, babu wanda ya kai falala da daraja ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin mu'ujizozin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai linshiqaqul qamar. Wata ya tsage ta dalilin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya tsage. Iktarabatu sa'a wan shaqqal qamar. Daga ciki akwai taslimul hajar, duwatsu suna tasbihi ga hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna yin manzo Allah sallama. Wa shajaru alaihi, sannan kuma itace ma suna zawwa in manzo Allah ya kira su, itace suna magana. Mai Alburda yake cewa ja'at li da'awatihi al-ashjaru sajidatun tamshi ilayhi ala saqin bila qadami. Daga cikin wannan mu'ujizozi akwai maganganun dabbobi wanda suka zo suka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suka tabbatar da lalle lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam manzo ne na Allah. Daga cikin mu'ujizozi akwai fitowar ruwa ta hannun manzo Allah. Lalle ana buga ruwa, ana buga dutse, ruwa su fito, saboda ruwa na iya fitowa ta dutse, amma hannun ɗan adam da ke da jini da tsoka da jijiya ya fiddo ruwa, to wannan mu'jiza ce kaɗai wadda ba a taɓa samun ta wajen wani ɗan adam ba sai wajen fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ruwa suka fito ta hannunsa, yadda ka san ka buɗe famfo ruwa na fitowa, haka suka fito ta hannayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da kuma sauran mu'ujizoji, mafi girman mu'ujizan manzo Allah shine Alqur'ani, wanda duk duniya ba wanda ya isa ya zo da irin sa. Qul la in ijtama'atul insu wal jinnu ala ay ya'tu bi misli hadha alquran la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Ko da ko gaba ɗaya da aljannu da mutane sun kama da junansu a taimaka dan a samu abin da yake daidai da Alqur'ani, ba za a iya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar tashin kiyama shine yake da ceto babba, ta yadda kowane annabi da manzo yana neman kansa, yana nafsi nafsi. A zo wajen Annabi Nuhu, Annabi Adam, Annabi Musa, sai an zo ƙarshe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ke da wannan. To babu wanda ya kai daraja irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma shine zai samu daraja a cikin aljanna wanda babu mai irin ta. Asa ayyaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. Allah ya ce ubangijinka ta ya baka wani masauki wanda yake abin godiya gare ka, wanda shine masaukin da mutum guda zai samu shi a cikin al'umma. To manzo Allah ya ce ina ƙauna in zamanto ni ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Imam al-Baghawi ka a cikin tafsirin sai yake cewa ma min nabiyyin min al-anbiya illa wa qad utitu min al-ayati ma amana ala misli al-bashar, wa inna ma kana alladhi utituhu wahyan awhahu Allahu ilayya fa arju an akuna aksarahum tabi'an yawm al-qiyamah. Manzo Allah ce babu wani annabi wanda aka ba su ayoyi, wanda aka ba su mu'ujizozi, face ni ma an ba ni irin waɗannan mu'ujizozin, kuma ina sa ran cewa lalle a ranar tashin kiyama ni ne zan kere dukkan annabawa ta mabiya waɗanda za su shiga aljanna. Allah ya sa muna cikin su. Sannan kuma Annabi ya ci gaba da cewa fuddiltu alal anbiya bi sittin, an fifita ni akan annabawa da abubuwa guda shidda. Utitu jawami'ul kalami, manzo Allah ya ce an bani magana wanda idan nayi ta takaitacciya amma tana bada ma'anoni masu ɗan karai yawa. Daga cikin wannan misali akwai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa game da ruwa na teku, yace tuhur ma'uhu alhillu maitatuhu, yace ruwan teku masu tsarki na, kuma duk abin da yake cikin teku ana ci. Kaga wannan jawami'ul kalmi kenan.
Ya gulam sammillah wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Ya yaro, ci gaba gare ka, ka ci da damarka, sannan kuma ka ci abin da yake gaba gare ka, bismillah in zaka fara cin abinci. Wannan jawami'ul kalma ne, abu ne guda uku, amma kuma ma'anoni masu yawa suke iya shiga ƙarƙashin haka. Wannan abu na farko kenan. Wani shirku bir ru'bi masiratu shahr. Manzo Allah ya ce an taimake mu akan a ji tsoron mu kan dan mu tai mu kai hari, kan dan mu tai mu yi yaƙi wajen wata ɗaya, kan dan mu je ana jin tsoron mu. Wa uhillat liyal ganaim. Manzo Allah ya ce an damanta muna, an ba mu dama mu ci ganima, ta yadda ba wani annabi wanda aka halitta ma ya ci ganima. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ga raunin al'ummarsa, ya halatta musu cin ganima, amma babu wani annabi wanda yake cin ganima. Wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tuhura. Manzo Allah ya ce an sanya mini ƙasa ta kasance wurin yin tsarkin mu da kuma wurin yin sallan mu. Duk inda ka samu kanka babu ruwa, kana iya taimama kai sallah, sannan ko ina kana iya kai sallah. Kan da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowane mutane za su yi sallah ne cikin kanisoshinsu ko kuma cikin wurin bautarsu da Allah ya karɓa. Amma al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba dole sai ka shigo masallaci ba, duk inda ka samu kanka kai bauta ga Allah, Allah zai karɓa maka. Wa ursiltu ila al-khalqi kafa. Manzo Allah ya ce an turo ni ga baki ɗayan talikai, wa ma arsalnaka illa kafatan linnashi bashiran wa nadira. Gaba ɗaya aka turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen mutane gaba ɗaya, amma kowane annabi ana tura shi wajen wasu mutane ne na musamman, amma annabi dukkan duniya da mutum da aljani ya shiga ƙarƙashin saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa hutimtu bin nubuwa, an cike annabci a gare ni. Wannan shine wa khataman nabiyyin, shine ƙarshen annabawa. Babu wani annabi wanda zai zowa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake ta imamul rasulillahi bada'u wa audatan bihi yaktamu dhikrul jamil wa yubdau, shine manzan Allah da gaskiya, kuma duk wani abu nagari da shi ake fara. Duk wani abu wanda yake nagari wanda za a kariya, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi ne ake karewa. Allah ya ƙara ma manzon mu daraja. Wannan shine fafiyayyen halitta wanda Allah ya ce idan kuka bi shi za ku samu shiriya. Duk wanda bai bi shi ba, bai hau tafarkinsa ba, bai bi addininsa ba, to ba ta yadda za a yi tsira a nan duniya, kuma a lahira zai shiga uku. Allah ya tsare mu. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa rafa'a ba'dahum darajatin, muka fifita Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa akan daraja, cewa darajar shi to ta kere ma duka sauran annabawa. Ibn Ashur yake cewa idan kun duba, an kawo Annabi Musa, sannan kuma aka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam a tsakiya, kuma a gaba sai aka ce wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati. Sai aka sanya tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa, sai aka sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hikima akan haka shine shari'ar Annabi Musa tana daidai da kusa-kusa da shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu wani annabi wanda shari'o'in suke tarayya da juna, suke kama ɗaya kamar waɗannan manzannin guda biyu, Annabi Musa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine hikimar ka Annabi Musa sannan kuma kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah yake cewa wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinati, sannan kuma muka baiwa Annabi Isa ɗan na Maryam al-bayyinat, shine hujjoji waɗanda suke nuna cewa lalle shi manza Allah ne. Annabi Isa ba ɗan ɗan Allah ba ne ba. Ta'ala Allahu amma yaqulu zalimuna uluwan kabira. Annabi Isa ba Allah ba ne ba, haka mamarsa ba Allah bace ba. Annabi Musa, Annabi Isa shine ɗan nana Maryam. Nana Maryam alaiha salam, Allah Maɗaukakin sarki don ya tumɓuke wannan aƙida ta cewa Annabi Isa Allah ko ɗan ɗan Allah, sai aka rushe wannan aƙida tun da ƙasanta, sai aka nuna ma'aifiyarsa ma akwai lokacin da aka aihe ta. Bayan Allah ya ce inna Allah astafa Adama wa Nuha wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamin, to kuma sai aka jera cewa dhurriyatan ba'daha min ba'd wallahu samiun alim. Iz qalat imra'atu Imrana, sai aka ce lokacin da mata Imrana ta ce rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Allah, Na ɗauki bakancan abin da yake cikin ciki na ya kasance intacce, wanda zai kyautata a wurin bauta, ya za a maida shi ya kasance yana duk abin da ya dace a masallacin Baitul Maqdis. To Allah ka karɓa daga gare ni, innaka antas samiul alim. To falamma wada'ataha, yayin da ta haife ta, ta haifiwa Maryam, qalat rabbi inni wada'atuha unta wallahu alam bima wada'at, aka ce walaysa dhakaru kal unsa wa inni sammaituha Maryama. Kaga tun daga ma'aifiyar shi aka ce ga lokacin da aka ɗauki cikinta, ga lokacin da aka aihe ta, kuma aka ce sammaituha Maryama wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim, fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin, har zuwa ƙarshe. Wa kaffalaha Zakariya kullama dakala alaiha. To hamma inda aka ce ita ma ta aihi Annabi Isa. To kaga wanda aka aihuwa, mun ga an ce ga mijin, ga babanta. Idh qalat imra'atu Imrana, lokacin da matar Imrana ta ce, ba ambaci sunanta ba, sunanta Hanna. Kaga ga mamma ta annabi ta Nana Maryam, ga kuma babanta, kenan kakan Annabi Isa da kuma kakar Annabi Isa. To wanda gashi mun ji aifuwarta da ɗaukar cikinta, har ma aka ce inni sammaituha Maryama. To ta ya za a yi yanzu a ce kuma abin da ita wannan ta aifa ya zama Allah? Ana aifuwa Allah ne? To mammas shi ga tana a aihe ta ita ba. Wannan tun can ƙasa kenan aƙida sai aka roshe ta. Wannan shine wannan abin da Allah yake cewa menene in gini yana ƙasa za a ɗauko shi. Me yake ta cikin Suratul Nahl? Ina alarmomi? To ta tai. To Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. To wannan shine yadda aka ture wannan tushe na cewa Annabi Isa ba dan Allah ba ne ba. Annabi Isa mamarsa ita ce Nana Maryam. Nan Allah yake cewa wa ataina Isa ibn Maryama. Allah ya ce mun baiwa Annabi Isa ɗan Nana Maryama albayyinati, ayoyi da hujjoji bayyanannu. Wannan Annabi Isa lalle kam Allah ya ba sa wannan ayoyi da hujjojin da suke nuna cewa shi annabin Allah ne. Nana Maryam kanta ne kadai aka fara samun cewa ga mace ta aihu ba ta da miji. Wannan fa kuma ba zina ta yi ba ta same shi. Waɗanda ma suke zarginta, Allah ya ce sun ɗoka ma kansu wani ƙiran ƙarya mai ɗan ƙaren girma, wanda kanshi Allah zai musu azaba a lahira. Wannan abun da Allah ya hukunta kenan. Allah yana hukunta abun da ya ga dama. Idza qada amrahu fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Allah yana ce ma abu ya zamanto, sannan kuma abun zai zamanto. To wannan Annabi Isa ya rayu a cikin mutane Bani Isra'il, wanda Allah ya ɗauke sai yayi sama da shi lokacin da aka nuna cewa za a kashe shi. Allah ya ce ba su kashe shi ba, ba su soke shi ba, sai dai an musu kama da shi ne. Kuma duk wanda ya ce Annabi Isa ɗan Allah ne, duk wanda ya ce Annabi Isa Allah ne, a tamu aqida ta Ahlus Sunna, wannan mutunan kafiri na. Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allahu huwal masih ibn Maryam. Ya kafurta wanda ya ce Annabi Isa Allah ne. Duk wanda ya ce Annabi Isa salisu salasa ne koma masa Allah, to shi ma wannan mutunan ya kafirta, kafiri ko na gidan gaba. Allah ya sauwake. To Allah ya ce ya bashi ayoyi bayyanannu. Daga cikin abun da aka ba Annabi Musa, Annabi Isa na ayoyi, akwai wa ubri'ul akmaha, akwai warkar da wanda aka aifa da cuta ta makabta, wanda makaho ne, amma kuma Annabi Isa zai shafi idansa ya koma gani. Wal abarasa, da kuma wanda yake da cuta ta baras, shi ma zai shafe sa ya koma yana da lahiya. Kai ba wannan ba, har mata da matacci shi yake yi, saboda an kashi a lokacin da ake tinkafo da likitanci. To duk likitocin, duk me ake ta, duk likitancin likita bai iya tadda wanda ya mutu. To Annabi Isa zai iya zauwa ya ce kai tashi, kawai sai tashi. To kaga kenan ba likitan da ya iya haka. Wannan mu'jiza ce daga wurin Allah. Kuma zai iya kera tsuntsu da laka, kawai wannan tsuntsun sai ya tashi hira. Annabi Isa Allah ya bashi wannan. Daga cikin kuma abin da Allah ya bashi shine zai iya gaya maka buhu nawa ka baro a gidanka, ko manakka ta yi ƙasa ko ba ta yi ba. In ma baka ta gida ba, zai iya gaya maka in ka zo gida zaka iske an dafa maka kaza.
Ko kuma an bari yara sun cayi kenan, tun da nan zaka shirya kan nan ka tai gida. Annabi Isa Allah ya bashi wannan abun wanda wasu daga cikin mutanensa suka ce wannan ba wanda za a ba sai Allah ko dan Allah, wannan yasa suka kafurta. Allah ya sauwake. Allah ya ce wa ayyadnahu bi ruhil qudus, kuma muka karfafar da Annabi Isa da ruhil qudus. Imam Sa'idi yake cewa wannan ruhil qudus malamai sun yi maganganu guda biyu a kansa, cewa ai al-iman wal yaqin, an bashi imani da yaqini wanda yake tabbatar da cewa lalle shi manzo ne daga wurin Allah. Wasu suka ce shine mala'ika Jibril wanda Allah ya ba Annabi Isa dama cewa duk wani abu da yake da buƙata, duk abun da yake so na a karfafar da shi a cikin wannan aikin sa na manzanci, to lalle mala'ika Jibril shine zai kama masa, kuma wanda ya lizimce sa har zuwa lokacin da aka yi sama da Annabi Isa. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu daraja. Allah yake cewa walau sha Allahu, da Allah maɗaukakin sarki ya nufa, maktatalal ladina min ba'dihim, waɗanda suka zo baya gare su da ba su yaƙaci sunansu ba, min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, bayan hujjoji sun zo musu bayyanannu daga wurin Allah, cewa Annabi Isa Allah ya turo sa, Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya turo sa, Annabi Musa ma Allah ya turo sa. Da mutanensu ba su samu saɓani ba, saboda saɓanin ya faru ne lokacin da hujjoji suka zo. Kana nasu ummatan wahida fa ba'asallahu an-nabiyina mubashirin, kenan ba'd al-khilafa. Bayan an samu sabanin, to Allah sai ya turo manzanni saboda su shiryar da mutane akan hayya madaidaiciya, wanda yake da hankali Allah ya musu nagarta zai kama daidai, wanda kuma Allah ya sosa da ya kauce, wannan akan adalci Allah ne, kuma wannan sai ya kauce, Allah ya tsare mu. To Allah yake cewa walakin ikhtalafu, sai dai mutane sun samu ikhtilafi tsakanin su, sun samu kansu a cikin saɓani mai dan karai yawa. Wa minhum man amana, daga cikin su akwai wanda suka yi imani da Annabi Musa, suka yi imani da Annabi Isa, kuma suka zo suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa minhum man kafara, akwai wanda suka kafirce mu waɗannan annabawan gabaki ɗaya, waɗanda suka samu saɓani, wanda suka kafirce mu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ko ka imani da Annabi Musa ko ka imani da Annabi Isa, in dai ka kafirce mu annabin ƙarshen zamani Annabi Muhammad, to lalle imanin ka da waɗancan bai amfanar da kai komi ba, saboda su ma da kansu idan sun halarci Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da suke raye ya zo, to su ma za su bi shi ne. Allah yake cewa walau sha Allahu, da Allah ya nufa, maktatalu, da ba su yaƙaci junansu ba, to sai dai suka yaƙaci junansu, suka karkashe junansu, suka yi saɓani mai yawa. Walakin Allah ya fa'alu ma yurid, Allah shine yake aikata abun da ya nufa, Allah yake aikata abun da ya so, Allah yake sa wasu mutane su shari'a su hau hayya madaidaiciya, Allah ya sa mu ciki. Allah yake sa wasu mutane kuma su ɓace bayan hujjoji sun zo musu, saboda kuma alƙawalin da Allah yayi, la'amla anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in, to wannan sai ya tabbata. Allah ya ce zai cika jahannama da mutane da aljanu gaba ɗaya. Allah ya sa ba mu cikin waɗanda za a cika jahannama da su. To Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه، من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Na'am, Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani ga Allah, anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abunda muka arzikita ku, min qabli ay ya'tiya yawmun, kan dan wani iri ya zo muku, la bai'un fihi, wanda babu wani kasuwanci da za a yi a wannan rana cewa ka ba da kaza domin a fanshe ka da kaza, wala khullatun, kuma babu wata abuta wadda za ta iya amfanar da wani wani abu, wala shafa'a, kuma babu wani ceton da za a yi a wannan rana, kowa aikin sana zai fidda sa. Allah ya ce wal kafiruna humuz zalimun, lalle kafurai a wannan rana to su ne suka zalunci kansu. Allah madaukakin sarki bayan ya ambata muna wannan aya ta tilkar rusul, kuma sai aka biyo muna da ya ayyuhal ladina amanu. A kowane lokaci ayoyin Qur'ani suna tafiya ne da junansu ɗaya, suna kawo wani sako wanda wata aya za ta zo ta ƙarfafa wata akanta. Bayan an gaya maka manzannin Allah, kuma an gaya maka wasu sun fifici wasu akan wasu, aka baka misalin manzo guda uku, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka nuna maka fa cewa an yi saɓani da yawa wanda Allah ya shiryar da wanda ya so, wasu kuma suka kafurce. Sannan kuma sai aka biyo maka da cewa in kana son gakka shiga cikin wannan saɓanin, in kana son ka tsira kai ma ka kasance cikin wa minhum man amana, to sai aka ce ya ayyuhal ladina amanu. Kaga ba ai maka zancen wanda suka kafirta ba, saboda an ce maka sun kafirta, duk wanda ya kafirta ba ka ba shi. To wa minhum man amana, to sai aka ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imani ga Allah. Wannan imani shine wanda suka gaskata Allah, suka gaskata annabawa da abunda annabawan suka zo da su. Allah ya ce an fi ku ciyar mimma razaqnakum, da abunda muka arzikita ku akan sa. Ibn Atiyya a cikin tafsirin sa na Al-Muharrar Al-Wajiz fi tafsir Qur'an Al-Aziz yake cewa wannan kalma ta anfiqu ta tattaro sadaka, ta tattaro zakka ta wajibi da kuma sadaka ta mustahabbi. Zakkar da zaka ba da ta dukiyarka da sadaka da zaka ɗauka kayi, to wannan aya ta tattaro waɗannan abubuwa guda biyu. Yace wannan magana inji Sa'id ibn Jubair, ɗaya daga cikin tabi'ai. Allah ya sa mu dace. Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu anfiqu, ya ku wanda kuka yi imani da Allah ku ciyar mimma razaqnakum, da abunda muka arzikita ku akan sa. Imam Nasir Sa'di ya ce ka duba fa ka gani, ba a ce ka ciyar ba daga dukiyarka, sai ka ce da abunda Allah ya arzikita ka. Ashe baka aka yi kuma sai aka ce ka ciyar. Wani na zai ɗaukan miliyan 1 ya baka, sai ya ce cikin miliyan kin nan ɗaya ka ciyar da jika 100 da waɗance niya. Wai in kana da hankali za ka ƙiya? Ai bai kamata ba, saboda tana yawan gobe ya ƙara maka. To Allah shi ya baka, sai ya ce kuma ka ciyar, kai kuma sai ka ce ka ƙiya. Ai ya gobe zai ƙara maka? Kaga akwai matsala. Allah ya ce anfiqu, ku ciyarin, mimma razaqnakum, da abun da muka arzikita ku a kansa. Allah shine algani, wanda ya wadatu kuma mawadaci, bai da buƙatar komi wajen kowa. In kaji Allah ya ce ka ciyar, to wallahi kai ne zaka amfana da abun da ka ciyar. Yawma la yanfa'u malun wala banun, lokacin da diya da dukiya ba ta amfanin komi sai wanda ya zo da zuciya lafiyayya da kuma aiki nagari. Allah ya ce ku ciyar. Kullum wannan kalma tana zauwa ne a haka, mimma razaqnakum ko kuma anfiqu, ku ciyar. Wannan al-infaq aka ce yana da alaka da sadaka ta wajibi, ita ce zakka, da kuma sadaka ta mustahabbi. Wannan abubuwa guda biyu ana cewa mutum ya ciyar ne cikin dukiyarsa wanda Allah ya basa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a kullum akwai mala'iku biyu da suke sabkowa a duniya, ɗaya yana addu'a cewa Allah, duk wanda yake ciyarwa Allah ka maida masa abin da yake ciyarwa, wanda kuma ya kame hannunsa baya badawa Allah ka tallafar da dukiyarsa. Kenan kaga ciyarwa ba ta sa dukiya ta ƙare, sai dai tana sa dukiya ta ƙaru ne, ba ta ƙare ba. Aka ce maka badawa da kake dukiyar nan ƙarewa take yi, to ka tabbatar da wannan gargaɗi na shedan. Ash-shaytanu ya'idukumul Faqaru wa ya'murukum bil fahsha. Shaytan shine kullum yake sa maka talauci, jika gare ka, in ka ba dala 50 ta ragu, in ka ba 100 ta ragu, bari ka dan yi economy. Shaytan na yake sa maka wannan abun cikin kanka. Shi dama abun da yake sa ma dan adam kenan. Shi yasa daga cikin sahabbai akwai wanda suka yi aiki da wannan aya matuƙar aiki, wanda ba su barin wani abu ya kwan har gobe. Da sun samu sun ciyar, ba a ce kai haka ba, a kai daidai yadda zaka iya. Akwai wanda suka ciyar da dukiyarsu gaba ɗaya, wanda daga cikinsu akwai sayyidina Abubakar. Aka ce mi ka baro gida? Ya ce Allah da manzo su ne baro gida, dukiya duka ya ba da. Irin sayyidina Umar suka ba da rabin dukiya. Kai ba a ce kai haka ba, ka ciyar daga abun da kake da ƙarfi a kansa. Za mu gani a gaba waɗannan ayoyin za su zo insha Allah a karatunmu na gaba gaba in Allah ya reda. Allah ya ce ku ciyar daga abun da ni arziki ta ku a kansa, min qabli an yi a ce yawmun. Allah ya ce kan ɗau wani ini ya zaka, kaga sai aka shi na kira yawmun, wani irin ini na musamman, la bai'un fihi. Wannan ini babu kasuwanci a wannan ini. In ka ji kasuwanci to al'iwad, ka ba da wani abu kai ma a baka wani abu. To a wannan ini da zai zauwa, in dai baka ciyar ba tun a nan duniya, to wannan ini ya zaka babu wani abu da zaka badawa. Dan mi? Dan a baka abun da kai kake so, saboda babu ma abun da zaka badawa. Shi sa Allah yake cewa law anfaqta ma fil ardi, menene ayat take cewa? Walau ibtada bi. Waɗansu za su ce wai za su ba da duniya duka da zinariya da wane ne saboda a ba da fansa akan su shiga aljanna. Allah ya ce to wannan ba za a yi ba, ana yi na tun nan duniya ba lahira ba. Kenan ka ciyar tun a nan duniya. Wannan kuma shi yake ƙara nuna maka abin da aya take tabbatarwa ta cikin ƙasa-ƙasa cikin suratul munafiqun, cewa ku ciyar da abin da muka arzikita ku min qabli an ya'ti ahadukumul maut fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min salihin. Cewa Allah a dan jinkirta mini sai gwandakin ne in ce dukiya ta ai kaza da ita a bawa ne kaza. Allah ya ce a'a, walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajalwa. In dai rai ya zo na mutum ƙarshe to ba a jinkirta masa komi. Da haka tun kana da ranka ka ciyar. Kuma aka ce za a yi wani lokaci wanda kana neman wanda za ka ciyarwa ka ba sa dukiya, saboda kowa ya wadata babu mai so. Kenan tun yanzu da ke da kwai ina ga masu so ƙara ka ba su, da a zo wata ran kana nema su ce mu ba mu so muna da. Kenan tun yanzu profite ma ka samu wanda za ka ba. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce min qabli an ya'ti yawmun la bay'un fihi, wanda babu wani abun da za a ba da domin kai a fanshe ka komi ko dukiyarka, balantana ba a ta da komi lahira. Saboda wasu na ganin cewa suna da dukiya a nan duniya za su tai lahira da ita. Shi yasa waɗanda ba su da hankali, in mutum ya mutu har da dukiya ake sa masa cikin kabarinsa, cewa ko da an maka tambaya sai ka ɗan ba da cin hanci. Ya za irin nan ne ya ka tare ka da ka ɗan yi wannan saba da ake zai yi haka, ka ɗan ba da wani abu sai a ce wuce. To lahira babu wannan, lahira babu wannan abun na cin hanci. Kai dai aiki nagari ka ciyar, kai aiki nagari, to wannan shine cin hancin ka tun a nan. Allah ya ce wala khullatun, babu wata abuta wadda za ta iya amfanar da kai a can lahira, wanda zai sa ka cikin aljihu ko ya aza ka da wuya ko ya laƙe ka ya ce aboki na na mutai, wannan babu shi a lahira. Al khillahu yawma idin ba'duhum li ba'din aduwwun illa almuttaqun. In dai kun yi abuta akan tsoron Allah ne za ta iya amfanar da ku wani abu. Abokinka ya ji tsoron Allah, ya yi imani da Allah, ya yi aiki nagari, ya ta yi aljanna, to ta abuta tana tasiri. Amma mutuƙar bai yi imani ba, to za ka yi nan na shi ma ya yi nan, ɗiya ma da iyaye da wane ne ayyuna ayyuna, balantana abokai. Allah ya ce wala khullatun. Wannan hulla ita ce abuta ta ƙarshe, wanda ita soyayya ce wanda babu wanda za su samu irinta a nan duniya. Dai ba a samu irinta ba sai mutum biyu, wanda ɗaya cikinsu shine Annabi Ibrahim. Allah ya ce wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, shine al-khulla. Inna Allaha takhazani khalilan kama takhadha Ibrahima khalila, nabi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan martaba ta soyayya to a lahira babu irinta wanda za ta iya amfanar da wani wani abu. Allah ya ce wala shafa'a, babu ceto, babu wani ya ceci wani sai in aikin ka na alkhairi kai. Ko wanda zaka ji an ce yana ceto, sai an ba da ceton da shi wannan mutumin shi ma ya cece ka, sannan zai iya ceton. Amma dan ya san ka ba zai iya ceton ka ba, sai Allah ya ba sa dama ya cece ka. Kuma in ka yi lala aiki kaga babu ka cikin waɗanda za a yi ceto. Dan haka ka ciyar tun a nan duniya. Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dan adam ka ciyar Allah zai ciyar da abun da ka ciyar. Kaga babu tallafi, babu ɓacewa a cikin abun da ka ba da. Duk abun da ka ba da zai dawo maka ne, kuma za a lillimka maka shi har 700, daga 700 yayi limkin balinkin. Kisa da kaji ana cewa a ciyar, a ciyar, yi ƙoƙari ka ba da naka. Abun da ka ba Allah, Allah ba zai tauye maka ba, zai baka. Allah ya ba mu iko. Kuma daga cikin abun da sadaka take yi, tana sawa hushin Allah a nan duniya yayi sauƙi, yana sawa ka samu haske a rayuwarka, yana sa abubuwa da yawa daga cikin ma abun da zai iya kai ka aljanna. Kaga ba abu ne ba ƙarami wanda ya kamata ka rena ko kuma ya kamata a ce ba za ka yi ba, ka kasance cikin masu ciyarwa. Wannan ciyarwa, ko ka ba da abinci a ci, ko ka ba da tufafi a sa, ko ka ba da tufafi, ko ka ba da abu naka na hannu a ɗaukakar da karmar Allah, ka ciyar, ko kuma masu wannan tafarki ka taimaka, ko kaza ko kaza, abubuwa na da yawa wanda suke na taimaka ne, na ciyarwa ne, sai ka zaɓi wanda kaga ka iya dan kai zaka samu lada. Allah ya ce wal kafiruna humuz zalimun, kafirai lalle su ne manya manyan waɗanda suka zalunci kansu. Babu wani zalunci mafi girma kamar mutum ya zo gaba Allah bai da imani. Wannan mutum ya zo da shirka, to Allah ya ce la zulmun azim. Idan mutum ya zo kafiri lahira, babu ta yadda za a yi shiga aljanna. Mun gani a ayoyin baya cewa kafiri ba zai shiga aljanna ba har abada. To lalle shine wanda ya zalunci kansa ya zo lahira yana kafiri. Allah ya sa mu zo lahira muna musulmi, Allah ya karɓi rayuwar muna musulmi, Allah ya sa aljanna firdausa ce makoman mu gabaki ɗaya. Allah ya gafarta muna, Allah ya ba mu zaman lahiya a garin mu, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasar mu, Allah ya ba mu zaman lahiya a gidajen mu, Allah ya ba mu zaman lahiya a gidajenmu. Allah, wannan zahin da ake yi, Allah ka kawo mana agaji, Allah ka kawo mana sauƙin sa. Wani malami ke ta ana mugun zahi, mu ta istighfari mu koma ga Allah. Ni dai ina jin shi da kuma sauran ire-iren, ban san ba su waɗancan. Kowa na jin shi ko? To Allah ya kawo mana agaji wannan zahin, Allah ya kawo mana agajin sa. Allah ya kawo mana ruwa masu albarka, Allah ya kawo mana ruwa masu albarka, Allah ya kawo mana ruwa masu albarka. Kan dan shigo an bani sanarwa ta sabka da za a yi a makarantar Nurul Huda wadda take a gidan Duwan, masallaci babba na Juma'a na gidan Duwan wanda yake kusan kwamfani wacce za su yi sabka na ɗalibansu gobe. Suka ce insha Allah da sahe ƙarhe 8 zuwa 10:30, da kuma ƙarhe 8 na sahi kenan zuwa 10:30 na sahe, da kuma ƙarhe 8 na dare zuwa ƙarhe 10. Idan aka samu dama za a iya halarta. Wannan sanarwar ce suka ba mu, kuma gashi mun gudanar da ita. Allah ya sa a dace. Allah ya gafarta muna. Duk wani abun da yake na alkhairi na Allah ya haɗa mu da shi, duk abun da yake na shari ne Allah ya tsare mu da wannan abun na shari. Waɗanda suke ta sa su addu'o'i, Allah duk abun da suke so na alkhairi ka haɗa mu da shi gaba ɗaya, duk abun da yake na shari na Allah ka tsare mu. Wanda suke ba da gudunmuwa wajen ganin wannan karatuka gaba ɗaya sun tafi, Allah ka samu dukiyarsu albarka, Allah ka saka musu da alkhairi. Mu da muke zauwa mu taru mu saurara, Allah ka saka mana da alkhairi, ka biya mana bukatun mu na alkhairi gaba ɗaya. Masu gidan rediyo gaba ɗaya su ma Allah ka saka musu da alkhairi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.